Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NDC ta yi fatali da hukuncin babban kotun tarayya mai zama a Lokoja wadda ta rusa rijistan da aka mata a matsayin jam'iyyar siyasa. Idan wani dai farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyar NDC ta tabbatar wa 'yan takaranta na zaɓen 2027 cewa hukuncin na babban kotun tarayya da ke Lokoja ta yanke ba zai hana ta shiga babban zaɓe mai zuwa ba. Wannan na zuwa ne bayan kotun ta sauke wani tsohon hukunci da ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ƙasa da ta yi wa NDC rijista a matsayin jam'iyyar siyasa. Jaridan Daily Trust ta kawo cewa kotun ta ce hukuncin da aka yanke a ranar 10 ga watan Disamban 2025 yana da nakasu a tsarin doka domin an yanke shi ne ba tare da sauraron dukkan ɓangarorin da abin ya shafa ba. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na ƙasa Senator Moses ya sanya wa hannu a ranar Juma'a, NDC ta bayyana rashin gamsuwarta da hukuncin da aka yanke. Jam'iyyar ta bayyana cewa tun watan Disamban 2025 ta samu hukuncin kotu da ya tilastawa INEC yi mata rijista bayan hukumar ta ki amincewa da buƙatar ta. NDC ta kara da cewa tun bayan rijistan da aka yi mata a ranar 5 ga watan Fabrairun 2026 ta gudanar da ayyuka a faɗin ƙasar, ciki har da rijistar membobi, zaɓukan shugabanni daga matakin mazaɓa zuwa na ƙasa. Jam'iyyar ta bayyana cewa ta shiga zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a jihohin Nasarawa da Enugu, sannan ta riga ta sayar da 'yan takara da za su shiga zaɓen 2027. Idan ba ku manta ba, jam'iyyar NDC ta sayar da Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mataimakinsa. Sanarwa ta ce ƙungiyar da ta shigar kara a kotu ba jam'iyya mai rijista ba, PMB, ta yi ikirarin cewa tun a 2015 ta nemi rijista amma aka ci amincewa da ita. Jam'iyyar NDC ta ce ta umarci lauyoyinta da su garzaya kotun ɗaukaka domin kalubalantar hukuncin, kamar yadda tashar Channel TV ta kawo. Ta kuma tabbatar wa membobinta da 'yan takaranta cewa dukkanin ayyukan siyasa da ta gudanar suna nan daram. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.